Biya tashar Jakadan Alheri YouTube TV. Muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.
To yanzu za mu saurari tambaya daga Mike na gefen da.
Wato da fari ina murna wato da ka samu dama ka halarci wannan guri, amma dai sunana ni Buya. Ani kuma ɗalibi ne wato da nake fannin wasanni, kuma na zo ne daga ƙasan wato Iran, a wanda da ake kiranta Fashiya. Wato kuma na fito ne wato daga zuriya masu addini duka, wato iyayena musulmai ne, to sai dai kuma amma fa. Wato kuma an haife ni a cikin addinin musulunci, duk da dai wato ba haka na so ba, amma kuma hakan bai sa wato na karɓi addinin musulunci ba, kuma ina da dalilina masu ƙwari. A kuma dai tambaya na wato ta koma ne can baya, wato kusan kimanin shekaru 1000 kenan can baya, lokacin wato da Islam ya zo wato ƙasa na, kuma muka karɓi wato Islam, wato kakanninmu suka musulunta kenan. Wato abin da fi damuna shine da na fi tarihi, wato sai na samu cewa ƙasashen Larabawa wato su suka zo suka kawo hari ma ƙasa na, kuma da ƙarfi da yaƙi suka tilasta suka karɓi addinin nan, a kuma ba tare da amincewan sarkin garinmu a lokacin ba. Ƙasar Fashiya wato wayayyar ƙasa ce da ta waye tun daga ƙarni na da har zuwa ƙarni na yanzu. A da baya mun yarda da wani Allah wanda muke bauta masa, wato addininmu na Zartosh, kuma muna rayuwa mai kyau, mun yarda da abubuwa na halaye na gari da yin ayyuka masu kyawu. Kuma muna da jagorori a addini wanda suke sawa ake yin ayyuka na ƙwarai, har ma wato ana kiransu wato masiyu. Kuma wayannan masu ɗin suna sa ana ayyuka masu kyau, kuma su ba sa makiran kansu wato akan cewa wasu manzanni ne wato daga Allah. A kuma shi shugabanmu na wancan lokacin, ko da ya kai hari wata ƙasa, san baya taɓa wato fararen hula, baya kuma fyaɗe wato mata, sannan kuma baya sawa wato su canja addinin su. Kuma ko ya same ka kana bautan wato saniya ne, shi ba ruwansa da kai, duk da dai yana shi bautan Allah ƙwarai. To shi san baya cewa wani ya bautawa abin da wato shi yake bautawa. To amma kaga wato addini na Islam, a ba sa bin hanyar da ya dace domin a karɓi addinin su, sai dai kaga suna ƙoƙarin tirsasa wato mutane. To kuma kaga ya kamata su dinga wato daraja wato yanci wato na ɗan adam. Ya kamata kowane ɗan adam a ce yana da yancin sa na wato su dinga mutunta yancin ɗan adam. Zaka samu wani baya so ya karɓi wannan addini, to amma su Islam sai su dinga tirsasa mutane. To kuma ana tabbatar maka wannan tsari da suke bi shine ma yasa wato ni a zuciyana na ji wato imani na ya sauka, yayi rauni sosai.
To dan uwa, kai kana fasi ne?
A ban ji ba, eh ƙwarai ni dan fasiya ne.
Nace kana bin fasi ne?
A kana nufin wato fasi?
Nace kana bin yan fasi ne, wato Zoroastrian?
A sam, ni bana bin wani addini.
Baka bin wani addini?
A sam bana bi.
To amma fa ka ce iyayenka.
Kwarai iyayena musulmai ne, amma saboda wannan daurewan kai da yake cikin addini shi sa bana bin wani addini, ni na bin kawai Allah asali ne, kuma ina yin abubuwa masu kyau.
Ka ce ka yarda da asalin Allah, kana yin abubuwa masu kyau. To daga ina ne ka samu abubuwa masu kyau?
Eh, bana cutar da kowa, duk abin da zan yi wato nakan lura cewa ban cutar da kowa ba, abin da nake fara lura da shi kenan. Eh, matuƙar zaka dinga yin abubuwa masu kyau kuma kana taimakon wato mutane, kuma ka yarda da Allah asali, baka bautawa ganye ko kuma wani dutse, kuma ka yarda Allah wato guda ɗaya ne.
To yanzu dai ka fito da wani tsari kenan. To kana so ka kawo sabon addini kenan?
A ba sabon addini na kawo ba, ina bin ƙwaƙwalwa na ne kawai, saboda tunda na san Allah ne ya ba mu wannan kwakwalwan, shi sa bana ɓata lokaci na wato ina karanta littattafai. A tun ina ɗan shekara 10 nake ta tunani a ƙwaƙwalwa na har zuwa yanzu.
To kun faji da kunnen ku, dan wacin yakan yi tunani ya sake tunani. To waye ya gaya maka cewa dutse ba Allah ba ne? Nace waye ya gaya ma? To ba komai, bari in fara da amsa tambayanka. Babban tambayanka shine ka ce wato musulmai sun zo wato kasan ku na Fasiya. Kace sun kuma yaƙe ku, sannan kuma suka tirsasa mutane suka karɓi Islam. Kace kuma bai kamata a ce an yi hakan ba. To na amince da kai. To abu na farko da zaka fara lura da shi wato shine yan midiya. Da midiya ake amfani cewa Islam da takobi wato ya yaɗu. Duk da na san a kowane addini akwai mutane da ake kiransu wato batattun tumakai. Kuma akwai wasu shugabanni na musulunci da suka yi abubuwa wanda ba daidai ba. Amma ka ce musulunci a ɗungurungum, to ka sani ba da takobi aka yaɗa ta ba. Islam ba da takobi ake yaɗa ta ba.
Eh, na ce da takobi wato ake yaɗa ta.
Na fahimce ka, takobi ba? Na gane bayanin ka, ka ce kamar musulunci ya zo ne wato ƙasan ku na Fasiya ya mamaye ta, ya tirsasa suka karɓi addini da takobi. To yaƙi yakan iya faruwa, amma ka sani a Islam Allah ya faɗa a Qur'ani a suratul Baqara sura na 2 a na 256. La ikraha fid din, babu tilastawa a addini, gaskiya takan bayyana kanta. To amma abin da muke gani wato a yau, idan ka lura da kyau, wato mu musulmai mu ne shugabannin ƙasashen Larabawa sama da shekaru wato 114,000. Sama da shekaru 114,000 musulmai su suke wato mulkan ƙasashen wato Larabawa. A yan shekarun baya baya ne British suka zo, wasu ƙasashen kuma Faransa suka je, amma musulmai su suke mulkan ƙasashen Larabawa. Amma har yanzu a ƙasashen Larabawa akwai sama da miliyan 9 wato na Coptic Christian. Coptic Christian yana nufin Kiristoci wanda suke tun daga tsatson su. To kaga da musulmai sun ga dama da sun sa su sun karɓi addinin musulunci da ƙarfin wato takobi.
Tunda suna da ƙarfin mulki a wannan ƙasashen Larabawan. To yanan Coptic Christian miliyan 9 da suke ƙasashen Larabawa su za su tabbatar maka da cewa musulunci lalle ba da takobi wato ake yaɗa shi ba. Kuma musulunci ya mulki Indiya sama da shekaru wato 1000. Na ce mun mulki Indiya sama da shekaru 1000. To kaga da mun ga dama da mun sa duk wani wanda ba musulmi ba wanda yake ba Indiya, wato a tirsasa 'yan Indiya da ba musulmai ba su karɓi wato musulunci da ƙarfin takobi. To amma kaga sama da kashi 80 wanda suke 'yan Indiya dukansu ba musulmai ba ne. To kaga annan ma wannan kashi 80 ɗin wanda ba musulmai ba wanda suke Indiya su za su tabbatar maka, su jaddada maka cewa musulunci ba da takobi ake yaɗa shi ba. To in tambaye ka, wasu sojojin musulmai ne suka je Indonesia? Indonesia a yau a duniya sun fi kowane ƙasa yawan musulmai, saboda musulman da suke ƙasar Indonesia a yau sun bi sama da miliyan 200. Haka ƙasar Malaysia, sama da kashi 55 na mutanen ƙasar musulmai ne. To a nan ma ina tambayan ka, wasu sojojin musulmai ne suka je wannan ƙasa na Malaysia? To ƙasan kama da kake faɗi, wasu sojoji ne suka je? Haka East Coast na Afirka, wato wasu sojoji ne suka je gurin? To an ziyarci ƙasan ku, an je kuma mutanen ku sun karɓa, amma midiya suna ɓatawa. To a midiya ake kitsa wannan bayani, ake cewa wai musulunci wato da ƙarfin takobi ake yaɗa shi, duk da na san cewa akwai wato baƙaƙen tumakai a cikin wato addini. Dan uwa, ka saurari amsan tambayanka, amma kana ɗaga hannu. Tunda ka yi tambaya, kamata ya ka nutsu ka saurari amsa, amma kuma ka zo kana ɗaga hannu. Ka bari in ƙarasa amsa na tukun.
A to kai haƙuri, ba damuwa.
To amma an karɓa ƙwaƙwalwanka ka tsaya kana tunani, ka gane ni dakta ne fa. Idan kana tunani to ba sauraro kake ba. In na ce ka kawo amsan da na baka, ba za ka kawo kashi 25 ba. To in har sauraron kake yi, za a ganka a nitse, haka likitanci ya koyar. Na kuma karanta psychology. To ka gane wannan farfaganda ne kawai na 'yan midiya. To ku biyo mu domin sauraron amsan karashin wannan tambayan a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.